Wannan taro akwai shi, amma komi lokaci ne. Mu horon soja ne. Lokacin da muka gayi wannan zancen, Faransa suna da sojawa sun kai 2000 nan ƙasarmu Nijar. Cikin 2000n nan, wajen 1,500 nan suke cikin hilin jirgi na Yamai. Kaga wannan wani cikas ne cikin zaman da taron nan zai yi. Tunda Faransa ta hito ne ƙiri da ƙiri ta ce sai ta gurɓace tahiyanmu. To ga ganinka, soja 2000, 1,500 na cikin Yamai, mu kawo taro cikin wannan lokaci mu aza, ya cancanta? Ban da wannan, 30 ga watan Julai, kowa ya gani, takunkumi an ka ɗauka an ka mallaka ma ƙasar Nijar. Kwanakin baya na gaya maka, hatta da iska, inda suna da hanya iska Wanga da muke sheƙa, su yanke shi da sun yanke.
su yanke shi.
Bai ishe su ba, tunda sun ga muna shedawa, sun ka ce yaƙi za a kamuna. Tunda takunkumin bai kashe mu ba, muna ci, muna sha, muna shedawa, an ka ce to ai yaƙi za a kai musu. In an kai musu yaƙi, a mallake su. Da ikon Allah, da tashi tsaye da 'yan ƙasar Nijar sun kai, da 'yan ƙasa aminan arziki na Mali da Burkina, wannan harin ba a kawo shi ba. Cikin wannan lokacin, hankalinmu ba shi ga tarin mutanen Yamai. Akwai abin da ya fi taro wannan da mun ka tsinkaya, mun ka ce mu bari, ba mu hitowa mu gaye shi, don baka ba mugu makami da zai yaƙakka da shi. Muna riƙe wannan sirrin, lokacin da za a gayin shi, maharin da taron nan bai yi ba, sai a gaye shi. Yau ya zo ranar da za a gayin shi, mun gaya muku. Mahari waɗannan na tashin hankali da ƙasarmu ta shiga ciki wannan lokaci, da ƙasashen ECOWAS sun kaso su sa ƙasarmu ciki. Wannan tashin hankali da 'yan ƙasar Faransa da adda soja wajen 2000, 1,500 suna nan cikin garin Yamai, da sakamako da mun kai ta samu na abin da suke da niyyar yi su wargaje wannan taron, shi yasa mun ka ce mu tsaida. Amma insha Allah, nan da kwana 2 za ku samu cikakken bayani bisa kai ga taro wannan da 'yan ƙasa za su taruwa su yi magana, su maida, a samu a tsaida tahiyar mulkinmu insha Allah.
To Allah ya gwada mana.
Amin summa.